4. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Ƙasar Ukraine ta ce wani harin da Rasha ta kai kan wasu rukunin gidajen jama'a a wani birnin yankin Kharkiv na ƙasar ya raunata mutane 21 da suka hada da ƙananan yara. Hezbollah na faɗaɗawa tare da nausawa wajen ƙaddamar da harin rokoki a sassan Isra'ila. A yau ake sa ran zuwa zagaye na biyu a zaɓen shugaban ƙasa na raba gaddama a ƙasar Sri Lanka.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar zaɓen kujerar gwamna a jihar Edo a Najeriya na fuskantar kalubalen rikice-rikice, musamman tsakanin jam'iyyun PDP da na APC, bayan da hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta ce ta tattara sakamakon zaɓen na kusan kashi 90. Sannan za ku ji cewar hukumar zaɓen Ghana ta fitar da jerin sunayen 'yan takara da aka amince da su a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe na watan Disamba mai zuwa. Muna kuma tafe da shirin dandalin 'yan jarida tare da Muhammad Bashir Ladan daga Kamaru, inda a yau shirin zai tattauna ne akan matsalar ambaliyar ruwa da kuma ƙarancin wutar lantarki a ƙasar. Amma duk kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da yamma, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau Lahadi gwamnan yankin Kharkiv na ƙasar Ukraine ya ce wani harin da Rasha ta kai kan wasu rukunin gidajen jama'a a wani birnin yankin Kharkiv ya raunata mutane 21 da suka hada da ƙananan yara. Oleg Synegubov ya wallafa a shafin Telegram cewa takwas daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su na kwance a asibiti, biyu daga ciki na cikin mawuyacin hali bayan harin na yammacin Asabar da ya afku a daidai lokacin da mutane ke barci a gidajensu biyu da harin ya afkawa. Rasha da yana yawan kaikaitar Kharkiv da hare-hare, birni na biyu mafi girma a Ukraine da ke kusa da kan iyaka da Rasha ta yankin gabashin ƙasar da mutane miliyan 1.400 ke zaune a cikin shi, kafin Moscow ta kaddamar da yaƙin ta a watan Fabrairun shekarar 2022. Ma'aikatan ceto sun riƙa yin amfani da tocila wajen neman mutane a ƙarƙashin buraguzan gini, inda aka yi nasarar zakulo wata yarinya da aka riska daidai wani wurin ginshiƙin matakala da ta kasa hawa, tana kuka tana kiran mamanta, kamar yadda wani ma'aikacin kafar labaran AFP ya gane wa idanunsa. Da sanyin safiyar Lahadin nan Hezbollah ta faɗaɗa tare da nausa wajen ƙaddamar da harin rokoki sama da 100 a sassan yankunan arewacin Isra'ila, inda wasu suka faɗa kusa da birnin Haifa a daidai lokacin da Isra'ilan ta ƙaddamar da ɗaruruwan hare-hare akan Lebanon. Yankunan dai sun fara ɗaukar wata siga ta yaƙi gadan-gadan biyu bayan shafe watanni na ƙaruwar tashe-tashen hankula. Hare-haren roƙar da aka riƙa yi har cikin dare ya sa ƙarar jiniya ta rikita ko'ina a sassan arewacin Isra'ila da ya kai ga dubban mutane suka riƙa bazuwa cikin ɗumauta zuwa neman mafaka. Sojojin Isra'ila sun ce an harba rokoki zuwa inda farar hula suke, abin da ya nuna yiwuwar rincaɓewar al'amura bayan samun hare-hare a baya da suka riƙa kaikaitar sojoji kawai. Ɗaya daga cikin makamin rokar ya fada kusa da wani gidan mutane a kusa da Kiryat Bialik, wadda unguwa ce da ke kusa da Haifa, inda akalla mutane uku suka jikkata, aka kuma kona gine-gine da motoci. Hukumar bayar da ceto ta Isra'ila, Magen David Adom, ta ce mutane huɗu ne suka jikkata sanadiyar wannan harin. A ranar Lahadin nan hukumar zaɓen ƙasar Sri Lanka ta ce Anura Kumara Dissanayake da shugaban 'yan adawa Sajith Premadasa za su tunkari zaɓen shugaban ƙasa na raba gaddama da za a yi a ƙasar ta Sri Lanka, wanda zai fitar da wanda zai yi nasara. Wannan dai shine karan farko a tarihin ƙasar da za a je zagaye na biyu a zaɓen shugaban ƙasa, bayan da manyan 'yan takara biyu suka gaza samun nasarar da ake buƙata na kashi 50 daga cikin 100 na ƙuri'u kafin ayyana ɗan takara a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Hukumar zaɓen ƙasar ta shaida manema labarai cewa duk sauran 'yan takarar da suka hada da shugaba mai ci Ranil Wickremesinghe tuni aka yi waje da su. Dissanayake ya samu kashi 39.5 daga cikin ɗari na ƙuri'un da aka kada, yayin da Premadasa ya sha da kashi 34 daga cikin ɗari. Wickremesinghe, wanda ya jagoranci ƙasar da ɗimbin bashi da laɓuɓin tattalin arzikin ƙasar da ya riƙa ɗan farfadowa daga rugujewa a shekarar 2022, ya bige da zuwa na uku a takarar, inda ya tashi da kashi 17 daga cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Hauwa Sharif za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan za mu fara da Najeriya.
Zaben kujerar gwamnan jihar Edo na fuskantar kalubalen rikice-rikice, musamman tsakanin jam'iyyun PDP da na APC, inda hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta ce ta tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar tare da tura shi ta na'urar IReV, inda ta ce ta kammala kashi 90 cikin 100 na sakamakon. To sai dai kuma ƙorafe-ƙorafe sun biyo baya, inda wasu jam'iyyu ke zargin hukumar. Wakilinmu a yankin Niger Delta, Lamido Abubakar, da ke birnin Benin na jihar ta Edo a halin yanzu, ya aiko mana da rahoto akan hakan.
Gwamnan jihar Edo, Musa Godwin Obaseki, shine ke wannan zargin, ya ce.
Members of PDP, not even agents of PDP, were allowed. That's why, because I had immunity, I had to go in there myself. I was the only one allowed to go in there.
Yana cewa ne an gudanar da zaɓe ko ina a sassa daban-daban na jihar Edo, kuma kowa ya kaɗa ƙuri'arsa ba tare da tashin hankali ba.
And that's what was going on. Well, the people are not allowed to come close to INEC offices.
Bisa ga haka mun fahimci cewar ana so sauya alƙaluman zaɓe, kuma hukumar zaɓe da ke tattara sakamakon zaɓe ta dakatar da komai, kuma kusan an kori kowa a inda ake tattara sakamakon zaɓen, in banda ni da nike da kariya a hukumance.
And there's a 300-meter barricade on both sides leading to the office. And only APC thugs and the policemen are seen there. At least when I was there last night, those were the people who were there. So it was just the security men and mostly the Nigerian police and APC thugs that were out there.
Na yi ƙoƙari na shiga cikin hukumar inda ake tattara sakamakon zaɓe, amma kuma daga baya sun ce ni ma na fita, su ma masu sa ido a zaɓe an fitar da su. Idan kana iya tunawa a baya, dokar zaman lafiya da yarjejeniya yayin zaɓe ba mu sa mata hannu ba, sakamakon cin zarafi da muke ganin ana yi wa 'ya'yan jam'iyyar PDP.
You recall that we refused to sign the peace accord because of the level of police intimidation.
Da haka kuma na tuntuɓi wani Mr. Ozagi Edigi, wanda ke shugaban wata ƙungiya ne da ke sa ido a zaɓen, ya ce.
The tension is very, very high. In fact, those of us in the civil society are not spared from the rage or the anger.
Yana cewa ne zuwa yanzu lamari ya yi zafi matuka a jihar Edo, domin hukumar zaɓe ta umarce mu, mu da muke sa ido a ofishin da ake tattara sakamakon zaɓe, mu fice daga inda ake tattara sakamakon zaɓen da ma dukkanin 'yan jaridu.
We have asked everybody to stay very far away from. We were around there, around, we were around.
Wannan lamarin bai muni daɗi ba. Bala Ibrahim shine daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC ta ƙasa.
Jihar Edo dai ƙarƙashin ikon jam'iyyar PDP take, kuma shi gwamna shi ke da cikakken iko a jiha. Idan har akwai wani wanda za a yi zargi a kansa na yin amfani da ƙarfi ko yin maguɗi ko karkata akalan abin yadda ya kamata, ai shi za a harara domin shi ne da wuƙa da nama.
Hukumar zaɓen Najeriya dai ta ce ta samu korafe-korafen da aka gudanar yayin kurakuran da aka samu a yayin zaɓe. Hajiya Zainab Aminu ita ce mai magana da yawun hukumar zaɓe ta ƙasa.
Misali, 'yan jaridu, ƙungiyoyi masu saka ido, jami'an tsaro, wakilan jam'iyyu na siyasa. Dama su ake buƙata a wurin, kuma su hukumar zaɓe ta ba da damar su kasance a wurin domin sai da su za a karɓi sakamakon nan. Amma abin da aka yi shine duk wani hayaniya jama'an gari za su shine aka buƙaci na ba a son ganin su a wannan wurin.
Kawo wannan lokacin aiko da wannan rahoto da hukumar zaɓe ta ci gaba da karɓar sakamakon zaɓe na jihar Edo. Lamido Abubakar Sakkwato, Muryar Amurka, daga Benin, Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar. Kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma iya ziyartar shafukanmu na yanar sadarwa na Facebook, Twitter da kuma Instagram. Ga ci gaban labaran duniya.
Mutane huɗu sun mutu har lahira, sama da wasu 20 kuma suka jikata a yayin musayar wuta a wani wurin shakatawar dare da ke yankin Birmingham, Alabama, cewar 'yan sanda da majiyoyin labarai. Hukumar 'yan sandan Birmingham sun sanar ta kafar sadarwar zamani cewa an yi harbe-harbe da dama a wurin da ke kan titi na 20 da ke kusa da wurin da ake cema Magnolia Avenue da ke yankin. Jami'in Birmingham Truman Fitzgerald ya ce harbin da ya yi sanadiyar raunata mutane har 21 ya faru ne bayan misalin ƙarfe 11 da 'yan mintoci na dare. Ya ce daga cikin waɗanda aka harba akwai mutane akalla huɗu da ke halin rai kwakwai mutu kwakwai. Wata fashewa da ta afku a wani wurin haƙar ma'adanai a gabashin Iran ta kashe akalla mutane 33 tare da jikkata wasu 17, cewar jami'ai a yau Lahadi. Lamari na farko mafi muni a harkar haƙar ma'adanai a tarihin ƙasar, inda ba a ma ga wasu ma'aikata ba sa'o'i bayan afkuwar lamarin. Fashewa ta afku ne a wurin haƙar ma'adanai da ke Tabas mai nisan kilomita 540 kudu maso gabashin babban birnin ƙasar Tehran a daren jiya Asabar.
Ya zuwa safiyar Lahadin nan, abokan aiki da iyalan 'yan uwa sun kasance cikin kuka da jimami a lokacin da motoci suka zo da gawawakin abokan aikinsu lulluɓe da kura. Kimanin mutane 70 ne ke bakin aiki a lokacin da fashewar ta afku. Daga bisani kafa talabijin ɗin ƙasar ta ce ana kyautata zaton mutane 17 daga ciki na datse a ƙarƙashin ƙasa da zurfi mai mita 200, kimanin kafa 650.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu tsallaka Ghana, inda hukumar zaɓen ƙasar ta fitar da jerin sunayen 'yan takara da aka amince da su a zaɓen shugaban ƙasa na watan Disamba mai zuwa domin zaɓar wanda zai gaji shugaba Nana Akufo-Addo, wanda zai sauka daga mulki a watan Janairu bayan ya cika shekaru 8 da kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanadar. Wakilinmu Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
The two committees have cleared 13 candidates: Mahamudu Bawumia of the New Patriotic Party, Mr. John Dramani Mahama of the National Democratic Congress.
Wannan ne jawabin da shugabar hukumar zaɓen ƙasar Ghana, uwar gida Jean Mensa, ta fitar na tabbatarwa al'umman Ghana jerin waɗanda za su shiga takarar shugaban ƙasa a zaɓen bana, inda take cewa daga cikin mutane 22 da suka ciki fom ɗin su, 13 kaɗai ne aka amince da su su shiga takarar bayan an tantance su. A ranar 7 ga watan Disamba ne masu kada kuri'a a ƙasar da ke samar da zinari da koko za su isa rumfunan zaɓe domin zaɓar wadda zai gaji shugaba Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, wanda zai sauka daga mulki a watan Janairu bayan ya cike shekaru 8 da kundin tsarin mulkin ƙasar ya bashi. Na daga cikin 'yan takarar shine tsohon shugaban ƙasa John Mahama mai shekaru 65, yana wakiltar babban jam'iyyar adawa ta NDC. Kazalika Dr. Mahamudu Bawumia mai shekaru 60, mataimakin shugaban ƙasa kenan, yana wakiltar jam'iyya mai mulki ta New Patriotic Party. Hukumar ta ce ta kuma amince da takarar Alan John Kojo Kyerematen, tsohon ministan kasuwanci da masana'antu, wanda ya murabus daga jam'iyya mai mulki ya tsaya a matsayin mai cin gashin kansa. Nana Kwame Bediako, wani ɗan kasuwa da ke takara karon farko na neman mukami, Nana Akosua Frimpomaa da dai sauransu. To sai dai jerin sunayen 'yan takarar da suka cancanta shine mafi yawa a tarihin Ghana, kuma ƙananan jam'iyyun siyasa ba za su yi wani tasiri ba, in ji Mussa Dankwah, mai nazari kan harkar siyasa ta cibiyar Global Info Analytics da ke Accra.
2020 election da muka yi, muka je abin da aka yi, sai mutane kamar 11 suka tsaya for election, amma wannan karo namban ya je 10. Mun samu political parties nan kamar tara suka qualify da zaɓe, sannan kuma muna da independent da guda huɗu da suka tsaya. Karo gar muna da independent guda huɗu da mafi yawa ya fi kowane shekarar da muka yi zaɓe. In ka duba kuma ƙarfin su, Alan Kyerematen da Nana Kwame Bediako su ne muka gama fara ƙwazon da sai su samu zaɓen nan da dama ya fi sauran. Sannan ƙananan ƙananan jam'iyyar siyasa nan duka kuma ba mu da tsammani kamar su ƙoƙari ya fi NDC da NPP na. Yasa karon gade ina tsakanin NDC da NPP, sa'an nan kuma independent nan Nana Kwame Bediako da Alan Kyerematen.
Duk da cewa samun yawan 'yan takara babban nasara ne ga demokuraɗiyyar ƙasar, masu sharhi dai na ganin yawan 'yan takara zai iya kawo ma masu kada kuri'a cikas a ranar zaɓe, in ji Sharif Isa Abdulsalam.
Takara haka mutane fiye da 10 ina bar wurin zaɓen su shi zan mutane matsala, domin bai zai ba mutane sauƙi ba wurin sanin waye kamata zabi. Wannan nan yau ina son wani ina mai shi ke nan ba na 8, ko na son wani ke nan ba na 1. Dogon lokaci irin wanda suke nan ba 8, 9, 10 nan, mutum samu dama ya duba da kyau ya zaɓe su yana da matsala. Su sha waye kaga mutum ya zaɓi wanda ba shi ya so ya zabi ba, amma bai samu dama ya duba abin da kyau ba shi ya zaba, domin wayan suna yi cikin fargaba da sauransu. Bayan haka kuma wurin nade wannan takarda na zaɓe a saka cikin akwati, wurin nade shi ya samu matsala, shi ya bar tamfirintin da ya yi in ya taba kuma wani box daban, shi ya bar wannan takardan zaɓen a ce an fidda shi ciki, ko ya zama spoiled ballot. Wannan kuma ina affect wani nasaran wani ko yana rage ma wani kuri'an da jefa mai.
A baya-bayan nan wani bincike da fadar shugaban kasa ta gudanar ya nuna cewa akwai yiwuwar zaɓen ƙasar na bana ya shiga zagaye na biyu, sabida babu ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun siyasa da zai iya samun kuri'u fiye da kashi 50% a zagayen farko. Ta kuma ƙara da cewa 'yan takara masu zaman kansu za su taka muhimmiyar rawa a zaɓen. Hamza Adam.